Gidan aljanna ake tafiyar da bakin ciki baki ɗayansa. Amma a rayuwar duniya to yau fari ne gobe tsumma. Idan makwabcinka ya ɓata maka, gobe kuma sai wani kwastoman ka ya ɓata maka, jibi kuma sai matarka ta ɓata maka, gata kuma sai ɗanka ya ɓata maka. Haka dai in dai a duniya ne haka ake rayuwa. Saboda haka inda za ka ƙirga baƙin ciki ko ɓacin rai da ka shiga a rayuwa, za ka ga ka shige shi daban-daban daban-daban daga mutane daban-daban daban-daban. To amma daga lokacin da bawa ya dace da rahamar Allah, ya dace da gidan aljanna, to waɗannan ababa kuma sun tafi. Rai kuma ba zai sake ɓaci ba, rai ba zai sake ɓaci. Ko iya wannan ni'iman a ce ita ce a gidan aljanna, ai ya kamata ka zage ka nemi aljanna don ita, a ce ba kai ba ɓacin. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wadda ya zaunar da mu, ya saukar da mu a gidan dawwama, gida na zama daga falalarsa. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugu. Wahala bai shafan mu a gidan aljanna, sannan gajiya ba ta shafan mu a gidan aljanna. Ba sai an wahala ba tukunna a gaji? To duka biyu babu. Ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin gidan aljanna tutur, ba za a ce ka fita ka je ka nemo ba. Abincin da za ka ci a gidan aljanna kuma abin da ranka yake so. Ma tashtahi anfusukum, abin da ranku yake so a gidan aljanna shine abincin da za ka ci. Wannan rayuwa rayuwa ce da za a yi ta kuma har abada. Malam, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, har abada, har abada wannan rayuwar ce. Ashe wannan ita ce rayuwar da ya kamata kowane musulmi da ya san ciwon kansa ya tsaya ya nema. Allah ya sa muna cikinsu.